Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar da wannan shafi, wani rikici ne wakana tsakanin ɗaliban jami'a na Doso da kuma jami'an tsaro, kamar yadda dai wannan shafi ya yi bayani. Inda ya ce a kwanakin baya ne rikici ya ɓarke a harabar jami'ar Doso, lamarin da ya fara ta'azzara a lokacin inda wata ɗaliba da ita da wata yarinya suka samu saɓani. Lamarin har ya kai ya ta'azzara ne a lokacin ita kuma yarinyar sai ta zagi ɗalibar jami'ar, inda ita ɗalibar jami'ar sai ta mayar da martani tare da marin yarinyar. Sai kuma yarinyar ita ta tafi wurin wasu abokanta, wasu sojoji, inda ta gaya ma wani soja, sai ya zo a harabar jami'ar tare da rakiyar wani abokin shi. Rikicin dai a farko ya kasance ne ba mai wani ta'azzara ba ko ba mai wani ƙamari ba, amma daga baya rikicin ya yi tsanani tare da inda sojoji suka dawo da dama, inda suka zo daga baya lamarin ya kai musayar inda aka yi ba ta kashi, ko in ce sojoji suka shiga ba da kashi ga ɗaliban jami'ar, kamar yadda wannan shafi ya yi bayani. Kenan nan su kuma a cikin daren aka ci gaba da har cikin daren ma an ci gaba da gwabzawa, kamar yadda dai wannan shafi ya yi bayani. Sannan a safiya kuma da ta waye, ɗaliban da dama duk sun sha kashi, inda wasu ɗaliban suka yanke shawarar yin tattake domin nuna ɓacin ransu da kuma baƙin cikinsu a kan lamarin da ya faru da su. Inda suna bisa hanyar tattake domin yin motsi, ko in ce abin ga zanga-zangar lumana, inda suna bisa hanyar yin zanga-zangar lumana sai suka yi karo da kuma jami'an tsaro. Lamarin ya lalace inda 'yan sanda suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye, ma'ana barkonon tsohuwa, wajen tarwatsa su, kamar yadda dai bayanin dai ya wakana. To muna fatan Allah ya kawo sauƙi kuma Allah ya kiyaye gaba. Irin wannan abu kaɗan sai ka gani ya koma abu ga yanan ba wani abu wanda yake da kyau. Muna fatan Allah ya kiyaye gaba kuma a dinga kai zuciya nesa, musamman ɓangaren matasan jami'an tsaro har ma da duka matasa. Duk rashin haƙuri ne yawanci duk ke kawo irin wannan. Kaga tsakanin faɗa da mutum guda, mace da mace, har ya koma faɗa tsakanin wani ɓangare da wani ɓangare, irin wannan shi ne ba a so. Muna fata Allah ya kiyaye gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.